Sarkin iko, Allah ga kanka. Allah ya bai mara kunya. Na roƙi tabara, Allah sarkin iko, roƙon da na yi wa lillahi, Allah dan ikonka, Allahu ka bai mara kunya.
Allahu ka bar mara kunya, mijin Amina, uban Sale na Garba ɗan Suleimanu.
Roƙon da ne wa ya Allah, don girman manzan Allah. Allah don ikon Allah, don kurɗabi da risala, don dala'ilu hairati, don girman manzan Allah, Allah ka bai mara kunya.
Allah ya karɓi roƙonka, mijin Amina.
Sunana Alhaji Umaru, Sarkin Banga, matsayin ciyaman ƙungiyar dillalai na jihar Sokoto.
Ciyama, akwai matasa da dama da za ka su yi karatu na NCE, digiri, diploma, za su ce ba za su yi aiki ba, za su jira aikin gwamnati ba, za su shiga irin sana'o'i na hannu ba da irin sana'o'in ga naku. To wani kira za ka yi ga waɗannan matasan da su sa tsaye su nemi na kansu domin ganin gwamnati abubuwa su yi mata yawa?
Haka, ina kira ga matasa wanda Allah da iko ne sun yi karatu, kuma ɗora karatun nan wanda ake buƙata. Domin mutum ya karatu, Allah da iko ne ya ƙaddari ya yi digiri, ya shigo cikin shugabannin da kuma ke buƙata. A dama abin da sa aka bar mu baya, ka yi karatu ka koma jiran sai gwamnati ta ɗauke ka aiki, ba haka ne. Shina da kyau tunda Allah muna masu arziki ƙasa, mu haɗa kai mu buɗe kamfuna ko da madaidaita ne ko in ce ƙanana. Misali, kana nan kana yi, kana nan kana yi, cikin taimakon Allah nan ne za ka samu cigaba. Don in ka duba akwai jihohin da baka san iyakar wanda ya karatu amma ya son aikin kamfuna, kamar musamman aikin gwamnati. Gwamnati a san uwa ce. Amma duk abin da ka bishe mu baya ka zamna ka ce sai ka jira gwamnati. To yana da kyau tunda gwamnati ta baka ilimi, ka samu ilimin nan, ya kamata kai kanka ka taimaka ma gwamnati, ka yi ƙoƙari ka raya rayuwar matasan mu. Abin da sa nace hakan ga, ka yi karatu kuma Allah ya ka fara aiki, yana da kyau ka buɗe wata ma'aikata ta musamman.
Ciyaman, kamar ka san matasa za ka ga sun ƙara karatu, su karan kansu matasan, kamar ga aiki na hannu wanda ina ga akwai irin aikin dillanci, akwai walda, akwai faci, akwai irin rini, sai kiga matashi yana da girman kan wai ba zai yi ba sai ya jira gwamnati ta bashi aiki. To su matasan me za ka yi kira a kansu?
Ina kira ga matasa, wanda ya karatu ya ƙare, kar ya jira gwamnati. Akwai ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, akwai ƙungiyoyi na dillalai, akwai dai ƙungiyoyi ga su nan kashi-kashi. Shi da kyau ka yi ƙoƙari ka bi diddigi ka ce ina ne ofis ɗin waɗannan mutane suke, ka sana'a da kake buƙata kai. Ka samu sana'an nan ka zo ka rijista ga ƙungiyar dillalai ko wata ƙungiya ta 'yan kasuwa wadda ke kawo cigaba ga jiha ko kuma ƙasa baki ɗaya. In ka ganta, in Allah so, in dai ka manufa mai kyau, na tabbatar da ƙungiyoyin za su zauna su binciken matsayinka, su san kirkinka, su san mutuncinka. Sannan insha Allah za a jawo ka ka shigo cikin wannan wurin, ka taimaka ka yaɗa kai kanka manufa ta waɗannan ƙungiyoyi. Don haka haka, amma bai kamata ka zauna ka darrahe ka ce dole sai gwamnati. Don ka abin ga to za ka cuta wa kanka kuma za ka karata da kanka ba. Abin da ake buƙata kowane lokaci cikin jihohi, ƙungiyoyi da suka shiga kamfuna wanda ka yi karatu ka ƙare, to kayan ka samu aikin nan, to ya kamata ka ƙungiyoyi daban-daban wurin sana'a walda ko wasu abu ka shigo cikin ta. Kila kana cikin ta, cikin taimakon Allah sunan ka da kai za a kira ka, baka aikin da ya cancanta da kai, wanda za ka raya da kanka kuma ka raya da al'umma.
Idan muka dawo gefen magabata, lokacin magabata muna da kamfanoni sosai a jihar Sokoto. Yanzu ba mu da su 30 cikin wani kira za ka yi ga 'yan kasuwa masu hannu da shuni da su haɗa hannu da gwamnati a farfaɗo da kamfanoni domin a samu ayyukan yi ga matasa?
Ina kira ga masu halin mu 'yan jihar Sokoto su yi ƙoƙari su haɗa kansu ga gwamnati. Duk abin da ka yi fa, sai ka samu haɗin kan gwamnati da kuma bayan ka. Ba ka iya kai kaɗai. Idan ka yi wannan, insha Allahu ka haɗa kai da gwamnati, gwamnati tana maraba ka. A inda mun ka hito akwai kamfuna ba ɗan kaɗan ba, amma daga baya Allah ya ƙaddari sun durƙushe. Amma na tabbatar da wannan gwamnatin da aka samu yanzu mai taimakon al'umma, A shirye suke duk wani mutum wanda ke son kawo kamfani ko shi a waye, Allah su za a ba shi haɗin kai, kuma gwamnati za ta taimaka mishi ya kawo kamfanin don mu samu ci gaba a jihar mu ta Sokoto, cika a abubuwan da ta cika gurbanta na kamfuna kamar da aka yi. Ina kira ga mutanenmu, Allah masu hannu da shuni, don Allah su haɗa kai da gwamnati. Na tabbatar gwamnati wadda ka san al'umma wadda ta na tabbatar za ta ba da haɗin kai insha Allah. Kuma da ke buƙatar kai in dai na ci gaban jihar Sokoto, insha Allah mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, mai girma sanata za su baka haɗin kai kuma za a raya ka insha Allah. Da haka aka ƙungiyoyin 'yan kasuwa, kaga yanzu gwamnati a shirye take za ta ba da haɗin kai da goyon baya a ba 'yan kasuwa jari don su haɗa a su haɗu da kamfanin.
Masha Allah, Chairman, bari mu tafi ɓangaren sana'a ku. Akwai matasan da ka sha'awar sana'a ku, amma ba su san ta hanyar da za su bi ba domin su shiga. Kamar in matashi yana sha'awar irin wannan sana'a, ta wace hanya ya kamata ya bi domin ya samu shiga cikin wannan sana'a ta ku?
Hanyar da ya kamata bi na farko da ya ƙoƙari samu ofis ɗin. Don san ofis ɗinmu insha Allah shugabannin nan da Allah ka an samu shugabanni, samu shugabanni masu adalci, masu jawo jama'a kusa gare su, insha Allah za a yi ma rajista kuma a ɗauki ka. Amma ƙa'ida akwai binciken da ita ƙungiya ka yi, sai an tabbatar da mutuncinka da kirkinka da kai ba marikici yake ba. Sannan an tabbatar da ba ka tare da ɓata gari. Kowa sai da kasan mu ta kuma musamman jihar Sokoto da san zaman lafiya da kwanciyar hankali, tana nan tana yaƙi da ɓata gari. An tabbatar da kana da mutunci kana kirki, Allah sa kowace ƙungiya a ƙungiyar da ƙungiyar take buƙata, insha Allah za a kira ka kuma za a baka haɗin kai a tare.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga ainihin su matasa?
Ina kira ga matasa don Allah su jaye da zaman banza, zaman banza ba zai kawo ma kowa ci gaba. A muddin kai matashi, akwai ƙungiyoyin waldodi da ƙungiyoyin dillalai da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyi daban-daban. Ka yi ƙoƙari ka jawo ka shigo cikin ƙungiyoyin da duk ka ga ta kwanta maka da akwai faci, eh, akwai faci da kin yawan abubuwan abin ga ci gaba ne ga mutum ba kuma ba ne ba. Kar ka ɗauki girman ka ka ce ai kai ba ka iya kafa, ba ka iya zakuwa ka kafa wuri na faci, ko kuma a ga cewa kai ga teloli, a ga cewa kai girman ka darajar ka ta a'a, ba ka da girman da wuce sana'a. Don ka dawo ka bi abin nan ka samu sana'a, insha Allah za ka rada kanka kuma ka rada wasu. Masha Allah.